أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu girma da daraja, masoya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin jerin gwano na zango abubuwan da suka jibinci tunatarwa ga abubuwan da suke mun riga mun san su, tunatarwa ne ƙarƙashin umarnin Allah maɗaukin sarki cewa ka tunatar ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin tunatarwa tana amfanar waɗanda suke muminai. Daga lokacin da kaga mutum ya yi hinjiri, ya yi tutsu da abin da kake faɗa masa, ko ya kau da kai, ko ya yi tsaki, ko ya murtike fuska kamar an aiko masa manzo na mutuwa, wai kaɗai saboda ya ji an ce a yi kaza a daina kaza, to sai dai ka nema masa tsarin Allah maɗaukin sarki. Hakika akwai cuta a cikin zuciyarsa da shaidan ya ɗiga masa, ko kuma al'ummar da yake rayuwa a cikinta suka yi masa tasiri suka rinjaye shi, ko kuma shi karan kansa zuciyarsa ta wato ainihin karkata daga turba ta gaskiya. Kamar yadda hakan ya sha faruwa, akwai nassosi da dama a kissar Annabi Yusuf, hikayar maganar Zulaiha, ƙarshenta da ta bijiro da abin da ya faru bayan ta bi hanyoyin da za ta bi domin ganin ta kuɓutar da kanta. Ƙarshe dai take cewa wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa man rahima rabbi. Cewa ba zan iya barantar da kaina daga abin da na aikata da Annabi Yusuf ba, tabbas ni na neme shi, domin dama zuciya tana ko da yaushe karkatar da tana ƙoƙarin jan mai ita ne zuwa ga aikata abin da ke ba daidai ba, sai dai kaɗai wanda Allah ya nufa da jinƙai, kamar yadda Allah ya nufi Annabi Yusuf da jinƙai ya karkatar da shi ga abin da aka neme shi bai aikata ba. Saboda haka Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya datar da mu, ya ba mu ikon jin gaskiya da binta, ya ba mu ikon gujewa gaskiya da kuma kauce mata. Yan uwa, Allah Maɗaukin Sarki ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Jin tsoron Allah gwargwadon iyawa kalmomi ne guda biyu da kowanne na buƙatar rabewa. A duniya za a iya yin kan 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 a kan kowane irin ɓangare na rayuwa. Misali, zan iya fin ka lafiya, kai kuma za ka fi ni abin hannunka. Zan iya fin ka abin hannu, kai kuma za ka fi na lafiya. Zan iya fin ka tsayi, kai kuma ka fi ni haske. Zan iya fin ka haske, kai ka fi ni tsayi. Zan fi ka gajarta, kai ka fi ni faɗi. Zan iya fin ka faɗi, kai ka fi ni gajarta. Zan iya fin ka kyau, kai kuma ka fi ni kyan hali. Zan iya fin ka kyan hali, kai kuma ka fi ni kyau. Zan iya fin ka nishaɗi, kai za ka iya fi na murtike fuska. Zan iya fin ka kakkausan hali, kai kuma ka fi ni sassauci. Zan iya fin ka ilimi, kai ka fi ni fahimta. Zan iya fin ka yawan tarin ilimi, kai ka fi ni fahimta. Zan fi ka saurin fushi, ka fi ni haɗiye shi, ko kuma in fi ka haɗiye fushi, ka fi ni saurin fushi. ‘Yan uwa, a menene ake idan mutum ya wuce ka, ya wuce ka, ba maganan kwaskwarima? Saboda wayannan misalan da muka yi, misali idan na fi ka nan, kai ka fi ni can, na fi ka nan, ka fi, ƙarshe sai mu zo mu haɗu. Nan na samu 5, can ka samu 10, 6, nan na samu 4, kai kuma nan 5 ka samu, can da na samu 3, can kai sai ka samu 7, kai kuma inda ka samu 7, ni kuma nan sai na samu wani abun da yake kama da hakan. Ƙarshen ta dai sai mu tashi watakila 100 100. Saboda kowane ɓangare nan ina da nukusani, can ina da wato a kamala. Amma a jin tsoron Allah, duk wanda ya fi ka jin tsoron Allah, magana ta ƙare. Jin tsoron Allah, mutum yana fin ka jin tsoron Allah, ya sha gabanka. Shi yasa Allah yake cewa fattaqullaha mastata'tum. Akwai ayoyi da dama da Allah yake magana akan aji tsoron Allah. Akwai surorin da aka buɗe su da magana aji tsoron Allah. Duk imani da tsoron Allah irin na annabawa, annabi Allah yake ce masa ya ayyuhan nabi yuttaqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Dan baya jin tsoron Allah ne?
A'a, da a tunatar da shi ne, a ƙara nuna masa muhimmanci da mu kuma da za mu zo bayansa. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon bin gaskiya da kuma riƙe ta, ya ba mu ikon kauce ma ƙarya da kuma guje mata. A nan za mu dakata, sai gaba ta gaba insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.